Kwanaki 47 kacal aka baiwa 'yan Najeriya su je banki a canza musu tsofaffin takardun kuɗin ₦1,000, 500 da ₦200. Masana tattalin arziki na kallon hakan a matsayin kuskure. Rahoto BBC. Sakamakon matakin da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka na sauya fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar, an umarci al'ummar ƙasar da su mayar da tsofaffin kuɗaɗen da za a sauya musu zuwa bankin. CBN ya ce idan mutane suka mayar da kuɗaɗen ba tare da ɓata lokaci ba, to za su iya samun musanyar kuɗinsu a kan kari. Ya ce saboda wannan sabon tsari yanzu an cire duk wani caji da ake yi a kan kuɗin da ake kaiwa bankuna ba tare da ɓata lokaci ba, kuma duk yawan kuɗin. To sai dai kuma masana tattalin arziki a Najeriya sun yi tsokaci akan wa'adin mayar da tsofaffin kuɗin da za a sauya zuwa banki. Aliyu Da'u masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya shaidawa BBC cewa wa'adin da Babban Bankin Najeriya ya bayar a gaskiya ya yi kaɗan bisa la'akari da yawan kuɗin da ke hannun mutane. Ya ce idan aka yi la'akari da kwanakin da aka ɗiba na mayar da waɗannan kuɗaɗe, gaskiya sun yi kaɗan, domin dole za a samu cunkoson mutane da za su je bankuna domin mayar da kuɗaɗensu. Ga batun coronavirus wanda har yanzu akwai ta, kuma duk inda aka samu cunkoso mutane, idan har akwai mai ita, ai dole za a yaɗa ta. Sannan ga batun haɗarin da yake da akwai na mutane da ke kan layin shiga banki, ɓarayi su dirar musu su ƙwace musu kuɗi. Masanin tattalin arzikin duk da waɗannan matsaloli ne da za a iya fuskanta saboda takaitaccen lokacin da aka bayar na mayar da waɗannan kuɗaɗe. Aliyu Da'u ya ce baya ga waɗannan matsaloli akwai kuma fargaba da mutane ke da ita na cewa batun sauya kuɗaɗen nan zai iya durƙusar da jarin wasu, musamman 'yan kasuwa. Ya ce to amma tunda CBN ce ta ce a mayar da kuɗin don sauyawa, to ba mamaki akwai wasu bayanai na sirri da gwamnati ke da shi wanda jama'ar gari ba su da shi, kamar batun 'yan siyasar da suka tara kuɗi suka ajiye domin a yi amfani da su a lokacin zaɓe. To ba mamaki an bayar da wannan takaitaccen lokaci ne don a samu damar karɓe kuɗaɗen daga wajen 'yan siyasa, wataƙila a samu sauƙin raba kuɗi a lokacin zaɓe. Masanin tattalin arzikin ya ce bayan 'yan siyasa akwai kuma batun 'yan bindiga da ake satar mutane don kuɗin fansa, ba mamaki su ma suna da irin waɗannan kuɗaɗe da za a sauya. To idan har aka bayar da waɗannan wa'adi, ai dole su rabu da su domin sauyawa. Ya ce to idan aka yi la'akari da irin waɗannan misalai, a iya cewa matakin sanya wa'adin ya yi daidai. To amma kuma a hankalce gaskiya lamarin zai shafi mutane sosai, musamman 'yan kasuwa. A ranar Laraba ne dai Babban Bankin Najeriya ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗin ƙasar daga takardar ₦100 zuwa ₦1,000, inda ya buƙaci masu kuɗi a hannu su mayar da su bankuna cikin ƙasa da kwanaki 50. Kazalika CBN ɗin ya ce sabbin kuɗaɗen da za su samar za su fara yawo a hannun mutane daga ranar 15 ga watan Disambar shekara 2022, sannan kuma za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har nan da ranar 31 ga watan Janairu shekara ta 2023. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a lokacin da yake mulkin soja a shekarar 1984 ya taɓa sauya kuɗaɗen ƙasar cikin makonni 2, lamarin da ya durƙusar da wasu 'yan kasuwa da yawa. Kuma hakan ya rage ma wasu ƙasashen Afirka son amfani da kuɗaɗen Najeriya sabili da abin da ya faru a lokacin nasa. Shin menene ra'ayinku kan wannan batu na sauya wato kuɗin Najeriya daga kan ₦100 zuwa ₦1,000? Za mu so mu ji naku ra'ayoyin kamar yadda ake musanya ko kuma muhawarar kalamai ko kuma ra'ayoyi kan wannan batu. Wannan dai ba abu ne na farko kamar yadda aka faɗi, wato dai ya taɓa faruwa a mulkin Buhari tun yana mulkin soja, wanda kuma yanzu gashi an ƙara samun sauyin kuɗaɗe. Da fatan waɗanda suke da kuɗaɗe a tare za su gaggauta zuwa domin sauya kuɗaɗen nasu zuwa sabbin kuɗin da zai fara yawo a hannun 'Yan Najeriya.